Shi sirrin karanta ƙul huwallahu ƙafa ɗaya sirri ne mai ƙarfi, kuma yana da matuƙar tasiri, musamman ma a gurin magidanta, bi ma'ana masu iyali kenan. Wannan sirrin to insha Allahu ta'ala, ko ke matar da kike zaune a gidan za ki iya yin wannan sirrin. Duk lokacin da kika fita za ki dawo cikin gida, to sai ki wannan sirrin. In Allah ya so yarda, wannan sirri ne mai matuƙar tasiri. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasance a cikin wannan makaranta tamu mai tarin albarka ta gidan Tasarrafi TV. Makaranta ce wacce take a ƙara tunasar da mu fa'idar karanta ayoyin Alƙur'ani ko wasu surori daga cikin Alƙur'ani domin samun yayewar damuwa wacce take damun mu ta rayuwar duniya da cututtuka da suke damun mu, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, da kuma tsirrai na 'ya'yan itatuwa da wannan makaranta tamu take yin bayanin su a lokaci-lokaci cikin yardar Allah. A yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa da ƙudurarsa ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci mai tarin albarka ta inda za mu yi bayani akan wannan sirri. Duk mutumin da yake so Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye masa talauci daga cikin gidansa, ya ɗauke masa damuwa a cikin gidansa, ƙunci na rayuwar duniya da lahira Allah ya yaye shi daga cikin wannan gidan nasa, da samun farin ciki da falala da buɗi da samun biyan buƙata da samun rufin asiri da wadatar arziki cikin yardar Allah, to ka yi wannan sirrin. A duk lokacin da ka fita gida, ka fita ka tafi gurin kasuwanka ko gurin aikinka ko ofis ɗinka, to idan ka dawo gida, abin da ake so a nan shine daga ka shigo sai ka ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya wadatar ƙafa ɗaya, ko gidan da mutane ko gidan ba mutane, ka yi sallama ka karanta ƙulhuwa ƙafa ɗaya. Alfarma annabi da Alƙur'ani, alfarma annabi da Alƙur'ani, kai a watan da ka fara za ka sha mamaki. A shekaran da ka fara yin wannan sirri za ka sha abin mamaki. Kuma tunda ba ma wani abu ne mai yawa ba, ba jeranta ta ake yi da yawa ba, ai kaga wannan kullum a iya yi. Kuma idan da dama, bayan ka karanta ƙul huwallahu ƙafa ɗaya, za ka iya cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Shikenan ka kammala aikinka, za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Wannan sirri ne mujarrabi. Idan an jarraba an samu biyan buƙata, an ga ijaba a cikin ayyuka, a taya mu da addu'a, mu ma mabukata ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin kowa da damuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam akan buƙata, to kowa da buƙatarsa. Allah shi kaɗai ne mawadaci, mu duk gabaki ɗaya nema muke yi a gurinsa. A nan nake so zan takaita cikin wannan bayani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a karo na gaba. Haza wa salam, na barku lafiya.